قلب بالحق تعلق، وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد.
Al'aurar mamacin. Idan za a yi tsarki, wanda ke taimaka ma wanka, yonan da kenan, kai ma ta yi riƙe can, kuɗan cira sama kaɗan. Idan za a yi, shi wanda zai wankan zai sa kyalle ga hannun shi, sai ya je da hannun shi can ƙasan wannan kyalle a lokacin da zai mai tsarki kenan. Sai ya mai tsarki bayan an ɗebe mai tuwahi gaba ɗai. Idan ya gama mai tsarki gaba ɗai, suna riƙe da waɗannan kyallen tukuna daɗa sai a ajiye kyallen. Idan aka ajiye kyallen tukuna, za a zo wurin alwala. Kamar yadda na ce, ga hannun dama. Hannun dama za a kama da nan a wanke har sau uku. Bancin an gama hannun dama, sai a zo ga hannun hagu, nan ma a wanke har sau uku. Bancin an gama, sai a tsoma ruwa, sai a tsoma hannu cikin ruwa. Nan tsoma hannu cikin ruwa, sai a goge haƙoransa. In an goge haƙora, a tsomo hannu cikin ruwa, hanci ma haka nan, sai a ɗan wanke bakin hancin. Takuna daɗa a zo a wanke fuska baki ɗai. Bayan an wanke fuska tukun, a zo a wanke hannun dama daga na har zuwa zira'i. Bayan an gama, a zo a wanke hannun hagu zuwa zira'i. Bayan an gama ne za a zo a yi shafar kai kamar yadda aka saba, sannan kunnuwa a shafa. Bayan an gama tukuna, a zo a wanke kafar dama, a wanke kuma kafar hagu. Idan an gama yin arwalla, sannan ne za a zo wurin wanka. A wurin wankan da za a yi, ga gefen dama can. Ɗauke ruwan, kada ka yadda ruwa. Dakata ka gani. Juyo dama, gefen hagu, juyo gefen hagu, juyo gefen hagu nan dai. Lokacin da za a yi wankan, gefen dama za a fara. Kamin a fara gefen dama, ruwan da ke nan an tsoma hannu ciki, an shashafa ga gashin kai har gashin kan ya yi damshi. Saboda haka da an zuba ruwa zai shiga ga kai, ga fata kai tsaye. Bayan an gama haka nan, za a kan fito ruwa har sau uku, a wanke kai, a gama da fuska da wuya duk baki ɗaya, a wanke sau ɗaya, a wanke sau biyu, a wanke sau uku. Idan aka gama, ‘yan kwance ne za a yi wankan tukunna ne za a zo a fara gefen dama. In an fara gefen dama, sai a wanke, sai a wanke hannu, sai a cira hannun sama tukunna. Mai wanka sai ya wanko nan gehen, ya wanko nan gefen. A lokacin da ya kawo wurin al'aurarsa, mai taimako na nan, yau nan, saki hannun, kama da hannu biyu, kaɗan aka cirawa. To idan aka cira kaɗan, mai wanka zai naɗe hannunsa da ƙyalle, sannan sai ya kurɗa ƙarƙashin wannan zanin, yana watsa ruwa yana wankewa, yana watsa ruwa yana wankewa, ya wanke al'aurarsa duka. Bayan ya riga wanke ya tsarki, bayan ya gama, sannan ne tunda hannu biyu gare shi, shi mai wankan zai iya ɗaɗɗaka ya cira abin nan kafarsa, ko kuma tunda an wuce wurin al'aura, sai ɗaya daga cikinsu ya cira mai abin nan cinyarsa, sai ya sa hannu ya wanke. In ya wanke tukunna, sai a koma a ɗan cire ƙyallen, ya ɗan koma baya kaɗan, A wanke cinyan da kafan dama har zuwa ƙarshe. In an gama nan tukuna daɗa sai a juya shi. Ku riƙa ƙyallen. Ayyo. Riƙa min. Kai kwancen, kakka juya, kakka tai ko ina. Idan aka juyo kuma aka dawo gefen hagu, lokacin kuma za a zo a faro wankewan daga kafaɗa, a wanke hannu tukunna a cira. Don ni don kaina ina riƙe da microphone ne. Za a wanke nan gehen. Bayan an wanke gehen, sannan an kawo wurin al'aura kuma, sannan shi mai taimakawa su ma za su cire ƙyallen. Sannan ƙyalle na naɗe a hannun shi mai wanka, zai kurɗa hannu a ƙarƙashi ya wanke, ya wanke, ya wanke. Ku da ke zaune da gehe, ko da kuna ganin a ƙarƙashi cewa ga al'aurar shi bayyane, lokacin da ake wanka babu kowa nan, sai dai sa ba a son kowa ya shigo. Amma mu da ke tsaye muna aikin ba mu ganin al'aurar shi can ƙasa. Saboda haka in aka kurɗa hannu sai a wanke wurin al'aurarsa gaba da baya. Haka nan sai a cire kafarsa kuma cinyarsa a wanke duk ciki, sai a zo a wanke kafan hagu kuma har a kawo nan a ƙarshe. Idan an kawo a ƙarshe, watakila bisa gadon kara yake ko bisa tabarma yake, za a samu busasshen kyalle sai a goggoge duk wurin kan da kuma wurin kafafun baki ɗaya. Sannan su kuma cirawa, a sa busasshen kyallen kuma a goggoge nan gehen tukunna, sai a mai da shi kuma kwance, sai a goggogen da ke da buƙata. A lokacin shimfiɗan da za a aza shi a can wurin inda za a yi likafani yana can yana jira. Shimfiɗa. Ko nan za a shimfiɗa ko?
Nan dai ko? Ko da yake nan ba za su gani ba sai an jaya wannan.
Sai in sama za a yi. A ka sauka dai sai a shimfiɗa ma. Tun da an gama ne. Ba shi ne, ba shi nan sama.
Gawa mai magana.
Idan ya kasance ga zane guda, zane guda ke ga aka shimfiɗa na likafanin, dakata tukun, za a yayyafa turare, sannan a ɗauko guda kuma, ɗauko zanin guda kuma. Ta. A aza zanin guda. To, da yake zanin guda biyu ne, za mu yi amfani da su haka nan. Bismillah. Riƙa min. Ka ba da wurin baki ƙwarai. Akwai na uku ko? To, bari a ƙara na uku. Wanda shi ya kamata ma ya je ƙasa. Ya yi faɗi ko?
Ya yi faɗi, ya yi tsawo.
To, ɗauke. To, a'a, bar tabarma. Babu komi.
Za a ƙara mai faɗi.
A ƙara mai faɗi ko? To, ƙara faɗi, ƙara mai faɗi da can.
Buɗe shi za mu yi gaba ɗaya.
Ko? To, buɗe.
Shi za a linkume shi.
To, buɗe. Buɗe duk gaba ɗaya. Ko bai buɗuwa? A'a, tsawo gare bai da faɗi. Mai da bakin.
Ja can. A shinhiɗa da tsawon haka nan, a bar faɗin yadda yake. Sake wancan ka gyara wan tukun. To, ɗauko, Ɗauko waɗancan.
ƙara jan.
To, bismillah. To, kamar yadda ake gani, yadda ce muku nan ne gehen hagu ko? Can ne gehen dama. A lokacin da za a fara, ta gehen hagu ake farawa. Tukunna sai a ɗauko ta gehen dama. Kamar yadda ai ƙabalun ɗin kenan. Kamar yadda na ce, idan an ga mamacin na da ƙiba, zanin da za a sa bai iya haɗe shi gaba ɗaya, to sai a ƙara faɗin. Kamar nan haka, da sai a ƙara mai faɗi. Na ƙara faɗi, yadda in an ɗauko an aza nan, in aka ɗauko na dama aka aza, zai zamo kamar ƙabalu daidai da daidai, kamar yadda wurin ƙafa ya yi ake gani nan. Kaga gehen hagu ne ƙasa, gehen dama ne sama, ko? To haka ake so. To kuma kamo kuma na biyu guda a aza haka nan, a kamo na gehen kuma a aza. Tukunna a zo a kamo na uku. In na uku aka aza, tukunna a kamo gehen hagu kuma, gehen dama kuma sai a aza. Kamar yadda na ce, ana son wurin kai ya zan yana da tsawo. In an gama sai a lankahe har ya kawo wurin cibi. In an gama a lankahe har ya kawo, to ana son su haɗe da juna. Na nan da aka lankaho da na wurin kafa da aka lankaho su haɗe da juna, ya fi zama sutura cikakka. In an gama daɗa sai a sa silala giya sai a ɗaure. An fahimta ko? To shi kenan, an gama wannan aikin kenan. To, bismillah, Saraj. To, ina ga saura abu guda da za a gwada ma mutane wurin sallah. Shimfiɗa mana tabarmar kai. Jaye jikinka, haka dai, haka, haka. Dama. A ba sai an sa zani ba. An kwanta jikinka, ba sai ka taɓa shi ba, ƙyale shi ɗai. A lokacin da za a zo wurin sallah, idan namiji ne za a wa sallar, ga inda liman zai tsaya, daidai wurin kafaɗan mamaci, liman zai tsaya. Wanda bai san wa namiji ne ko mace ba, idan ya ga liman tsaye nan ɗin zai iya gane cewa namiji ne ko kuma mace. Idan mace ce kuma, zai raba gawar tsakiya daidai, ya zo ya tsaya inda liman zai tsaya kenan idan mace ce. An fahimta ko? To, saboda haka a kiyaye.
Sannan sai abu na biyu, na uku, da in aka zo sanyawa cikin kabari, kamar yadda na ce, bayan an yi lahadin sai mamaci an tangalo shi yayo yamma haka, sai a sa duci daga nan a mai kariya, a sa kuma wani daga nan a mai kariya, in akwai buƙata a sa wani nan a mai kariya don kada ya faɗo ta baya bayan an ɗan jawo shi baya kaɗan. An fahimta ko? To yanda ake wa kenan. Sannan wasu kan sa ƙasa daga nan a tangalo kan mamaci, kamar a mai ɗan hilo kaɗan, yanda wayar shi ba za ta kare abin nan ƙasa haka nan ba. An fahimci yadda ake ko? To haka nan ne ake yi a lokacin. Kamar yadda na ce, an haka ne dogon kabarin, to da can za a miƙo mamaci daga wurin ƙafa. Saboda haka waɗanda ke cikin kabarin suna nan tsaye, waɗanda za su anso shi daga nan, in suka anso sai suna miƙa ma waɗanda ke ciki. Su kuma wanda ke nan sai ansa miƙa ma wanda ke can, wanda ke nan miƙa ma wanda ke can, ya kai daidai, in ya so sai a kwantar da shi. In a kwantar da shi ne sai a yi addu'a. Bayan an kwantar da shi, in lahadi ne to za su yi ƙoƙari su iza shi daga ciki su tantangale shi. In kuma shakku ne kuma dan ajiye sai a tantangale shi kawai. Sannan a kawo itacen a giggita sama. Ina ga abin da ya rage kenan, da yake ba a gina kaburkan ba, saboda haka ba za mu je wurin kaburkan ba. Amma ko mun te can, abin da na nuna nan shine za a yi can kuma a nuna.
Ina da tambaya. Tambaya shine na idan na kan ga an measuring ɗin ainihin abin gan an auna tsawon mamaci ɗin. To wannan ƙyallen kuma wai sai a sa ko kara ɗin sai a sa shi tare da. To me abun ga wannan matsayin wannan karan da suke sa ko abun ga
Kyalle ko. Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dokta na tambaya ƙyallen da ake kaiwa makabarta ko kuma karan da ake kaiwa makabarta a je a ba masu gina rami. Bayan sun auna sun gina ramin, sun gina ramin sun gama, idan aka zo wurin bizne mamaci sai a sa ƙyallen cikin kabarin ko kuma karan a sa cikin kabarin, ba a yarwa. Saboda me ake haka nan? To wannan ɗin ba abin da ya danganci shari'a ba ne, abin da ya danganci abubuwa ne na tsahe-tsahe. Hausawa sun yi la'akari da cewa ana amfani da waɗannan karin da kuma wannan zaren da ake aunawa wurin miyagun ayyuka. Wasu na cewa aka yi amfani da su wurin sata. Idan aka shiga gida za a yi sata, duk wanda aka isko mutum kwance yana bacci, in aka gilma mai wannan karin kusa gare shi, to bai falkawa har a gama sata. Ko kuma wannan zaren in aka gilma mai, shi kenan bai falkawa kuma har a gama sata a hita. To dalilin da yasa kenan idan aka zo wurin bizne mamaci sai a haɗa da karin da kuma abin nan ragga kyallen da aka auna duk a sa ciki a rufe baki ɗai. Abin da na sani kenan dangane da wannan, wallahu a'lam.
Shi Matsayin shari'a kai?
Tai. Matsayin shari'a ba ta yi magana a kai ba. Eh, ba ta yi magana a kai cewa in an auna ga yanda za a yi ba. Eh, wallahu a'lam.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد.